To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Iya Ruwa na musamman.
Barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa.
Shiri ne na ƙarshen shekara, kuma a tare da ni akwai 'yan uwa abokan aiki kamar yadda aka saba jin su, kusa da ni akwai
Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama.
Da kuma ni Shafi'u Abdullahi Shekara.
Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi.
To cikin hukuncin Ubangiji za mu duba akan yadda al'amuran siyasa suka faru daban-daban a ƙasar nan.
Matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin demokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya.
To idan na fara da Aminu Hotoro, tunda kana kusa da ni, me kake gani duba da irin abubuwan da suka faru a siyasa a cikin shekarar nan da muke bankwana da ita?
Kawowa ya zuwa daidai wannan kadami dai rahotanni ne ke labarta cewa asusun ba da lamani na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar da jerin jadawalin sunayen ƙasashen Afirka guda 10 da bashi ya yi musu katutu, amma kuma Najeriya ta ƙetare rijiya da baya.
Alhamdulillah ya ja kamar yadda ka faɗa a shekarar 2024 da muke adawa da ita, abubuwa da dama sun faru a dandamalin siyasar ƙasa kama daga tarayyar da ma jihar Kano baki ɗaya. Sai dai al'amarin siyasa da ya fi ɗaukar hankali musamman a matakin tarayya shine batun ƙarin mafi ƙarancin albashi da aka dinga kai goro da mari tsakanin ƙungiyar ƙwadago da kuma gwamnatin tarayya, wanda har ta kai ga ƙarshe gwamnatin tarayyar ta amince ko ta sa hali a biya mafi ƙarancin albashi na naira dubu saba'in ga dukkanin ma'aikatan da ke aiki a faɗin ƙasa Najeriya baki ɗaya.
Ta farko cikin kunshin jadawalin jerin sunayen ita ce ƙasar Masar da IMF ɗin ya ce ya bata bashin dala miliyan dubu tara da ɗoriya. Kenya ita ce ƙasa ta biyu da yawan bashin da ya kai dala miliyan dubu uku da ɗoriya, wanda ƙasar ta ce ta karɓa ne da nufin bunƙasa tattalin arziki da kuma magance sauran matsalolin cikin gida da ke ci mata tuwo a ƙwarya.
Kamar dai yadda shi abokin aiki Aminu Hotoro ya yi magana, shekarar 2024 da a yanzu haka ake bankwana da ita, abubuwa da yawa sun faru.
Angola tana a matsayi na uku da yawan bashin da ya kai kusan dala miliyan dubu uku bayan da ta dogara da asusun ba da lamani na Majalisar Ɗinkin Duniyar domin ƙayyade farashin mai da kuma inganta tattalin arzikinta.
Daga ciki akwai lamarin zanga-zanga, gyaran dokar haraji, yarjejeniyar samowa, 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi.
Ghana dai ita ce a matsayi na huɗu inda ta ciyo bashin dala miliyan dubu biyu da dubu ashirin da biyar yayin da ƙasar ke fama da karyewar darajar kuɗi da kuma matsi na tattalin arziki.
Akwai maganar bashi da Bankin Duniya zai ba wa Najeriya har sama da biliyan 1. Idan muka dawo siyasar jihar Kano kuwa, akwai maganar kotu da ta tabbatar da nasarar Alhaji Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano a ranar 12 ga watan Janairu na shekara ta 2024.
Ivory Coast ta kasance a matsayi na biyar da bashin da ya tasamma dala miliyan dubu biyu da goma sha tara wanda ta karɓa domin aiwatar da tsare-tsaren da ta ce za su taimaka wajen bunƙasa ƙasar tata baki ɗaya.
Kazalika a shekarar ne dai gwamnan ya sauke wasu kwamishinoninsa ya kuma canza wasu gurare. A ƙarshen watan Nuwamba ne kuma gwamnatin jihar Kano ta gudanar da a ƙarshen watan Nuwamba ne kuma hukumar zaɓe ta jihar Kano wato KANSIEC ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi.
Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ita ma tana cikin jerin ƙasashen da ke fama da wannan bashi, inda ta zo a matsayin ta shida da adadin bashin da ya kai dala miliyan dubu ɗaya da ɗoriya wanda ta ce ta karɓa domin magance matsalolin da suka dabaibaye ta.
To Hajiya, kamar yadda yake bayani, kowane ɗaya daga cikin wannan batutuwan siyasa da suka faru in ka ɗauke shi za ka yi magana akan shi batu ne mai faɗi, tunda kowane ɓangare an yi ta taɓurza, wani wajen an samu nasara, wani wajen ba a samu nasara ba.
Habasha ta karɓi bashin dala miliyan dubu ɗaya da talatin da ɗaya da nufin magance matsalolin tattalin arziki da ke addabarta.
Idan muka yi kalli batun ƙarin mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayya wanda tun a baya muka yi bayani da cewar ta taɓurza ce da ta kunno kai tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya, wanda hakan ya haifar da har aka tafi zanga-zanga bayan gwamnatin tarayyar ta janye tallafin man fetur, wanda shine ya tursasa ƙungiyoyin ƙwadagon cewar ala tilas gwamnatin tarayya ta amince a ƙara wa ma'aikatan ƙasar nan albashi, la'akari da yadda kayan masarufi suke ƙara tashi akai-akai.
Ƙasar Afirka ta Kudu asusun ba da lamani na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce yana bin ta kimanin bashin dala miliyan dubu guda da dubu goma sha huɗu. Kamaru ita ce ƙasa ta tara cikin jerin jadawalin ƙasashen da ke goman farko inda ta ciyo bashin dala miliyan dubu ɗaya da dubu goma sha uku. Sai ƙasar Senegal da ta kasance a bayan Kamarun wadda ta amince da duk wasu matakai masu tsauri da asusun ba da lamani na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya gindaya mata, ta kuma karɓi bashin dala miliyan dubu ɗaya da dubu goma sha ɗaya domin daidaita tattalin arzikinta ita ma da yake fama da mashashara.
Shi ƙarin albashin nan an matsa ne a yi shi saboda ganin yadda aka shiga matsi na rayuwa a tarayyar Najeriya sakamakon wasu matakai da ita gwamnatin tarayyar ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu take ɗauka, wanda kuma gabanin a kai ga wannan mataki an kaɗa shugaban ƙasar dambu taliya kan cewa abubuwan da yake yi akwai sake a ciki, kuma ya yarda cewa akwai saken na daga cikin gyaran da ya ɗauka shine amincewa da buƙatar ƙungiyar ƙwadagon domin ƙara albashin ma'aikatan ta yadda za su samu su iya gudanar da rayuwa a irin wannan yanayi da ake fama da ƙalubale na tashin goron zabin kayayyakin masarufi.
To sai dai duk da kasancewar sunanta bai bayyana cikin jerin jadawalin sunayen ƙasashe 'yan goman farko da asusun ba da lamani na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya kwarmata cewa bashin da yake bin su ya tumbatsa. Amma ita ma giwa a nahiyar Afirka, Najeriya bata sha ba domin an ce gwado-gwadon bashin da IMF ɗin ya lafta mata tuni ma ya riga ya wuce cararta.
To idan ka duba yanayin da ake ciki a halin da ake ciki, sai ke nuna cewar ma albashin da aka ba wa ma'aikacin ma ya ishe shi ma ya ɗauki ragamar rayuwarsa da sauran iyalai ko yaya.
Ko da a kunshin kasafin kuɗin shekarar baɗi mai kamawa ta 2025 da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu Jagaban ya gabatarwa da haɗakar tagwayen majalisun dokokin Najeriya kwanakin baya, sai an ciyo bashin naira tiriliyan goma sha uku gabanin cikewa wakekin giɓin da daftarin kasafin kuɗin ke da shi.
Duba dai da irin halin da ake ciki, Gwamna Abba Kabir Yusuf yana ɗaya daga cikin waɗanda ya biya ma'aikata wannan zunzurutun kuɗi na albashi naira 71,000 domin ma'aikaci ya ji daɗin gudanar da aikinsa.
Kin san Hajiya, da yake batun mafi ƙarancin albashi da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ai ya cewa shine na farko farko da ya fara dukan ƙirjin biyan mafi ƙarancin albashin, da har ta kai wasu jihohin ma musamman jihar Katsina da Jigawa sai da suka ji barazanar cewar ƙungiyar ƙwadago za ta tafi yajin aiki muddin ba su biya wancan mafi ƙarancin albashi ba.
Bashin nan dai shine aka ce musabbabin halin la'ila haula inda talakan ƙasa ya auka ciki da zarar an jingine batun janye tallafin man fetur da tashin goron zabin farashin dala da suka haifarwa da 'yan Najeriya tsadar kayayyaki. Wannan dalili ne ya sanya gwamnatin Jagaban ta soma tallafawa jama'a da nufin rage musu raɗaɗin halin matsin
Wala Allah shine hakan ma ya sa har suka amince cewar za su biya mafi ƙarancin albashin.
Karancin albashin nan dai rashin satin a baya shine ake zargin ya haifar da matsin rayuwa, tunda an ce sai ma'aikata sun samu albashi ne sannan suke iya zuwa kasuwa su yi siyayya, tattalin arziki ya motsa, ɗan kasuwa shi ma ya samu wani abu da zai samu riba idan ya sai da kayansa ya je ya gudanar da al'amuran rayuwarsa.
rayuwar da suka shiga. A ƙoƙarin su na koyi da Tinubun su ma 'yan majalisar wannan ƙasa suka ce sun sadaukar da kaso 30 cikin 100 na albashinsu domin tallafawa 'yan Najeriya. To amma duk da irin wannan ƙoƙari da suka yi na kawo wa 'yan ƙasar ɗauki a cewar alawa irin ta dattawan 'yan siyasa makamantansu tsohon kansila Honorable Kabiru Shugaba Ƙofar Na'isa, yunƙurin da 'yan majalisar ƙasar Ke cewa sun yi tagina bata shiga bane, tunda dai wai kamar mutum ne ba shi
Bayan ƙarin albashin dai na daga cikin abubuwan da suka faru a shekarar ta Zanga-zangar matsin rayuwa da aka gudanar.
Zanga-zangar a wasu jihohin bata haifa ɗa mai ido ba, tunda an yi asarar dukiyoyi masu ɗan karen yawa da ta kai
da tsarki ya ce kuma zai yi alwala ya sallah.
Miliyan 700 da wani abu da ka bayar, shin ba sa ganin cewa wakiltai suka yi gaba ɗayan Najeriya suke wakiltar talakawansu?
ga har a nan jihar Kano ma an kama wasu ƙananan yara da ake zargin a sanadiyar zanga-zangar ne aka tafi da su zuwa babban birnin tarayya Abuja aka tsare su, wanda a ƙarshe dai gwamnatin jihar Kano ta yi dukkanin mai yiwuwa na ganin cewar an dawo da su gidajensu.
Shin halin da ake ciki shine zai sa wannan a samu sauƙi? Duk wannan ba za ta kai musu ba, domin duk abin da suke 2007 suke tunani domin a sake zaɓar su, to wannan ba canza zani ba.
Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda shine gwamnan jihar Kano, shine ya yi tattaki har zuwa Abuja ya taho da yaran nan da aka kama su yayin gudanar da waccan zanga-zanga.
Amma su sani cewa shi kansa madugun nasu, shugaban ƙasar Ahmed Bola Tinubu, nan fa aka yi hunger strike.
To a dai shekarar da muka yi bankwana da ita ne gwamnatin tarayya ta miƙa wa majalisun ƙasar nan guda biyu kunshin doka na yin gyara ko yin kwaskwarima a kan dokar gyaran a kan gyaran haraji, wanda mafi akasarin al'ummar yankin arewacin nan suka nuna rashin amincewarsu da waccan doka da gwamnatin Jagaban ta miƙa wa majalisun, wanda suke ganin cewar tamkar za a cutar da yankin arewacin nan ne, za a fifita wani yanki a ƙasa Najeriya.
Hunger strike ɗin nan ya gigita kowa a Najeriya, aka gano ga matsalar, matsala ce ta yunwa da fatara da ake fama da ita. To ina tabbatar maka da cewa Bola Tinubu sai da ya dawo da yunwa da shekara ɗaruruwa baya. Kaga an yi abazama yunwa ce, Mebu yunwa ce, Kwakudu ba yunwa ce, Yar Gusau yunwa ce. To yanzu ya haɗo da tamowa. Yanzu wannan kuɗi da suka ba shi ne zai maganin yunwa? Ai sun yi ne su wa shugaban ƙasa shafa ga gudunmuwarsu domin bajet ɗin ya tabbata, su yi cushensu a nan za su warware su ba da tsakuwa su ɗauki buhunan hatsi.
Haka ne, ka san Aminu, ita wannan kwaskware dokar haraji da shugaban ƙasar ya nemi majalisa ta yi na daga cikin abin da ya yamutsa hazo ba a zauren majalisar ba ma kaɗai, domin ana ganin
Honorable Kabiru Shugaba, wani ka iya cewa me wakilan al'umman nan za su yi ne ku ce musu Alasan barka, tunda komai suka yi sai ku ringa ganin wallan abun.
Abin da za su yi shine kowa ya je town hall meeting, ya zauna a mazaɓarsa, ya je ƙauyensu, shi da ya baro ƙauyensu inda ake zama a gindin mangwaro, gindin tsamiya, ana tufkar igiya da tufkar mangala, ana
idan aka sahalewa wannan dokar haraji ta tabbata, jihohin yankin arewacin Najeriya a rabon kuɗaɗen harajin da aka tattara su ne za su ringa zama kurar baya.
To Shafi'u, sai dai kuma waccan doka babu jimawa sai gwamnonin Arewa suka dunkule waje guda na ganin sun yaƙi ita waccan doka domin da ya fitar da kitse daga wuta.
ci da kyar, ana sha da kyar, ɗan shekara 40 ka gan shi ya fi ɗan shekara 80 tsufa, ya je ya zo ya kawo abin da za a yi. Idan ya kawo abin da za a yi, to shine zai nuna cewa ya ji kokensu ga abin da za a yi, ba wai ka je ka ba da wani abu a raba ba, a'a, me za a yi wanda turba za ta miƙe, sana'o'i su zo, ayyuka zo, ci gaba ya zo, a samu nutsuwa, a samu kasuwanci, talaka ya rungumi sana'a, ya rungumi kasuwancinsa, ba ruwansa duk ma me za ka yi ka je ka, amma dai kana isar da saƙonsa da lafiyarsa da ilimin 'ya'yansa da an sauke.
Kin tuna min Hajiya, a yayin wancan taro da gwamnonin suka gudanar ne suka ja hankalin 'yan majalisar dokokin tarayya na yankin arewacin Najeriya da sanatoci da cewa kada su kuskura su goyi bayan waccan doka ta haraji da shugaban ƙasar yake neman a sahale mata, domin kura ce aka ce aka lulluɓo da fatar akuya.
Yau yanzu ilimi ya fi ƙarfin talaka, abinci ya fi ƙarfin talaka, sana'a ta fi ƙarfin talaka, kasuwanci ya fi ƙarfin talaka, hanya zuwa nan da can ta fi ƙarfin talaka, ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
To Shafi'u, ka san dai mafi akasarin al'ummar yankin arewacin da ma shugabannin su suna zargin cewar za a fifita wani yanki ne a ƙasa Najeriya, la'akari da yadda ake ba wa jihohin da
To ina tabbatar musu cewa wallahi tallahi ko sitanda ko kasada jingina da rumbu baya maganin yunwa.
Maganar jingina a rumbu ba ta magance yunwa da tsohon kansila Honorable Kabiru Shugaba Kofar Na'isa ke yi.
suka fi samar da kuɗaɗen shiga ko kuma ake ba wa jihohin da suke samar da kuɗaɗen shiga kaso 20 cikin 100 a halin yanzu, wanda suke cewar muddin aka yi wancan gyara, jihohin da suka fi samar da kuɗaɗen shigar za a ruɓanya musu, za su dinga samun kaso 60 a cikin 100.
Wataƙila ita ce ta baiwa ɗan gwagwarmayar nan Alhajiji Galadanci na jam'iyyar PDP gabar karyawa da cewa tsintar talatar su da 'yan Najeriya suka yi a Laraba sakamakon goyon bayan jam'iyyar APC har ma ta
Kaya kenan tamkar za a cutar da yankin arewacin ƙasar nan ne da ba su da yawan kamfanonin da suke samar da kuɗaɗen shiga da ma kuma sauran al'amuran yau da kullum.
To a dai wannan shekara da muke ban kwana da ita, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta sauyawa ministoci 10 wuraren aiki ta kuma
kafa gwamnati a shekarar 2015 ɗin da ta gabata ya sanya yanzu hankalinsu ya koma kan PDP saboda iya sirdi.
Jam'iyyar PDP irin
sauke wasu guda shida.
To Hajiya, daga cikin ministocin da suka adaba da kujerunsu dai akwai Betta Edu ta ma'aikatar jin kai da rage raɗin talauci, wacce ita ma tana ɗaya daga cikin wadda ta rasa kujerunta.
abubuwan da suka yi na ci gaba yau ya sa kowa hankalinsa ya dawo kan jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP sun kawo ci gaba lokacin da suke mulki saboda iya mulkin da suka yi.
Ta rasa kujerarta sai Lola Ade-John daga ma'aikatar yawon buɗe idanu, akwai Tahir Mamman na ma'aikatar ilimi, da kuma Uju Ken da take a ma'aikatar al'amuran mata, sai Jamila Ibrahim da ta bar kujerarta daga ma'aikatar bunƙasa al'amuran matasa.
Su suka kawo waya, yau waya ta wadata a hannun kowa da kowa. Lokacin jam'iyyar PDP, Right Honorable Gali Umar na Abba, Allah ya ji kansa, yana sifika. Shi ne wanda ya kawo abubuwa ya hana Obasanjo tazarce.
Na ƙarshen su akwai Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, wanda ya fito daga nan jihar Kano kuma wanda ya adaba da kujerarsa ta ƙaramin ministan gidaje.
Mu 'yan majalisunmu na tarayya lokacin jam'iyyar PDP an ga yadda suka yi gogaggu ne waɗanda suka yi wa Najeriya hidima ba irin na yanzu ba.
Wannan dai sauye-sauye ne ake yi a ƙoƙarin kwance rigiza domin sake mata shiri.
Idan ka duba Dimeji Bankole yadda ya yi, amma yanzu 'yan majalisun nan kawai sai dai a ba su kuɗi su je kawai su yi abubuwan da za su yi waɗanda kawai kansu suka sani ba talakawan Najeriya ba.
A bisa al'ada, idan gwamnati ta ɗan ɗauki wani lokaci, takan yi irin waɗannan abubuwa domin inganta harkokin gudanarwarta.
Shi isa mai girma Olusegun Obasanjo da Ibrahim Badamasi Babangida da su Abdulsalam Abubakar suke ta haɗa kawunan manyan arewacin Najeriya da na kudu ɗin don a ga cewa an zo jam'iyyar PDP ta koma mulki.
To Shafi'un, za ka iya tunawa dai kamar yadda muka labarta mai sauraro tun a farko cewar tuni babban bankin duniya ya amince zai ba wa ƙasa Najeriya bashi tun bayan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya aiki wa da majalisun ƙasar nan kunshin dokar neman sahalewa su amince mai ya ciwo wancan bashi.
Amma ba gazawar jam'iyyar taku ba ce har yasa aka hamɓarar da ita a zaɓe APC ta karɓi ƙasar?
A yanzu dai ya cewa ta yanke ta gille, domin tuni babban bankin ya ce zai ba wa ƙasar nan bashin kuɗi har sama da naira tiriliyan 1.
Guguwa ce ta zo kawai da canji, amma yau jam'iyyar PDP a ƙasar Najeriya sun kawo ci gaban da ba za a taɓa kawo ci gaban da jam'iyyar PDP ta kawo a Najeriya ba.
A bisa haka ne kuma muka taɓi wani mai shari'a akan al'amuran da kullum kuma masanin tattalin arziki daga jami'ar Northwest da ke nan jihar Kano, wato Dr.
Shi isa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi da Atiku Abubakar suka rufe ƙofa suke ta tattaunawa yadda za a yi a kifar da Bola Ahmad Tinubu.
Abdulnasir Fage, wanda ya mana ƙarin haske dangane da yadda yake kallon wannan turka-turka ta ciwo bashi da gwamnatin tarayya take ta yi a halin yanzu.
Yau jam'iyyar APC ta sa mutane a ha'ula'i, komai
Wannan lamari na ciyo bashi kuma ina ganin an yi kiraye-kiraye ga
Idan muka karkato akalar shirin zuwa nan gida jihar Kano kuwa, batu mafi ɗaukar hankalin Kwankwasawa mabiya madugu Injiniya Dr.
Kasafin kusan manya-manyan ma'aikatu, ilimi, lafiya da noma na tattalin arzikin Najeriya. Wannan shi ma ya nuna cewa da babu wannan bashin, waɗannan kuɗi kusan kaso 30 za a sa su a ci gaban ilimi ne da noma da kiwon lafiya da sauran abubuwa wanda za su jawo ci gaban tattalin arziki da ma waɗannan abubuwa da yawa.
Rabi'u Musa Kwankwaso bai wuce irin aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban al'umma da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ke shimfiɗawa ba, musamman idan aka yi la'akari da kalaman yaban da ke bulla ta bakin matashi Junaidu Ibrahim Kabo da ya zo yana cewa su dai kam yanzu kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, domin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yana fitar da su kunya.
Saboda haka ina ganin ya kamata gwamnatin tarayya ta tsere ciwo da bashe-bashen nan. A wani lokacin ma bashin aka ciwo sai ka ji ba wani abu ne mai muhimmanci za a yi da shi ba, kuma ga illar da yake da shi a tattalin arzikin ƙasa.
Yaba mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya
Dr. Abdulnasir Fage kenan na Jami'ar Northwest da ke nan jihar Kano. Sai dai a shekarar da muka yi bankwana da ita ne dai kotun koli ta tirsasa cewar lalle a bawa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu, musamman wajen tasarrafi da kuɗaɗensu domin yi wa ƙananan hukumomi aiki da kuma al'ummar da suke jagoranta.
Batu ne da ya ɗauki hankali aka yi ta karafkiyar baka a kai, wanda a dalilin hakan ne ma kotun ta ce gabanin a fara baiwa ƙananan hukumomin 'yancin cin gashin kansu sai gwamnonin jihohi sun gudanar da zaɓe, har ma aka saka wa'adi. Daga baya aka zo aka sake rage wa'adin, wanda hakan ya sanya gwamnonin a jihohi daban-daban suka dinga gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomin.
Jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da suka dinga rige-rigen shirya zaɓen ƙananan hukumomin, wanda aka tantance dukkanin 'yan takarkaru daga jam'iyyu daban-daban, har hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, wato kansa ƙarƙashin jagorancin shi Farfesa Salihu Malumfashi, ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin a ƙarshen watan Nuwamba na shekarar nan ta 2024.
Yaba masa, muke gode masa, muke masa jinjina bisa ya cika gwarzo dukkanin abin da ake buƙata a jihar Kano. Muna godiya gwamna, kayi mana wanda kai alkawari ka gama su, wanda ma baka yi ba ma ba ma ka faɗe su a gurin yaƙin neman zaɓe ba, gashi ka zo kana yi. A nan muke yaba mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Kabo bisa ɗaruruwan mutane da ka ɗauka ake musu aikin ido. Alhamdulillahi, mai girma gwamna, ka aje ƙwarya a gurbinta. Muna yi maka fatan Allah Ubangiji ya kawo babban rabo, ko da algon ciyaman ne Allah ya baka. Kai kuma sakatare na Kabo Local Government, alhamdulillahi, wannan aiki da ya fito duk ta ƙarƙashin ka ne. Mun ji wata makaranta da ka siya a ƙaramar hukumar Kabo, ƙauyen Saringirin, mun gode, muna yaba maka. Amma akwai makaranta ta Hafiz ta limamin garin ce, dan Allah ka je ka taimaka a yi rubutu a kai wa ciyaman, a zo a taimake su a yi musu wannan makaranta, ba dan komai ba saboda 'ya'yan al'umma ne.
Batutuwan na matashi Junaidu Ibrahim Kabo na kamanceceniya da waɗanda ke bulla ta bakin Sani Ibadala, wanda shi ma a nasa ƙaulin ke cewa jajircewar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ma mayar da hankalinsa wajen tsamewa Kanawa kitse daga wuta safiya da maraice ya sanya a koda yaushe suke yaba masa.
Mu al'ummar jihar Kano kullun ƙara godiya ga Allah muke yi bisa jajircewa da muka gani ne mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf. Babu dare babu rana, kullun taimako da tiritiri da al'ummar jihar Kano yake yi. Al'ummar jihar Kano nan daman su suka yi ruwa suka yi tsaki, suka kada gwamnatin Butulaye, suka kada gwamnatin tsintsiyar da bata da amfani, ta shara ta babbaya da kura, wanda a baya daman kafin zaɓe mun gaya musu tsintsiyar nan sharar da ta babbaya da kura in Allah ya yarda za ta dawo bayan mu ma mu faɗa mata wannan kura da ta ba da al'umma a ciki, kuma gashi yanzu a ciki. To wannan mai girma zababben gwamnan jihar Kano ayyuka da yake ba dare ba rana na taimakon al'ummar jihar Kano, wannan dabara ce da hikima ta mai girma zababben gwamna, alamun cewa gwamnati ta ɗau saiti, gwamnati aikin da take yi ya inganta. Babu abin da zai sa ɗan talaka ya zaɓi jam'iyyar APC a matakin mazaɓa ko local government.
Amma aka ce yanzu talakawan suna mararinta, musamman a nan jihar Kano.
Ni dai ba wani talaka da na ji yana magana, saboda ni talaka ne a cikin talakawa nake kwana nake harkokin kasuwanci na yau da gobe.
To a wannan shekara dai da muke ban kwana da ita ne gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sauke wasu kwamishinoni ya kuma sauya wasu kwamishinonin guraren aiki domin da ya tabbatar da nagartar aiki da kuma ciyar da jihar Kano gaba.
Abubuwa da yawa a shekarar 2024 da muke ban kwana da ita sun faru masu yawan gaske, wanda lokacin namu ba zai bari a ce mun ɗauki su ɗaya bayan ɗaya mun yi bayani ba. Don haka ina ga abin da ya kamata mu waiwayi abokan mu'amalarmu na wannan tebur domin jin ko me ke bulla daga bakinsu dangane da wannan shekara ta 2024 da muke ban kwana da ita, tunda a yau ne take akan gargara.
Akwai matashi Nazifi Karaye na jam'iyyar APC da ya bullo yana cewa ko shakka babu su dai ba su manta da wannan shekarar ta 2024 da muka
Billahi alqudratu bai kai abin da za a yi masa a Kwankwasiya ba. Ai Kwankwasiya gidan daraja ce. Kwankwasiya baka ji taken da mawaka suke mata ba, Kwankwasiya ta fi kuɗi. Daraja da kima ta dan Kwankwasiya ai ta wuce yau a ce dan kowace jam'iyya, ballantana jam'iyyar da ta yi wa al'umma laifi kana cikin ta. Yanzu meye na kare zai fada tsinta? Meye abin alfahari a ce mutum yana jam'iyyar APC? Mutane da Sun sa mutane suna kwana da yunwa, mun riga mun musu.
Matashi Sani Iba kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Dala tushen birni. Sadiya Dauda Icen Kabari ita ce shugabar ƙungiyar mabirgin mata ta ƙasa, ta ce matsayinta na mai koke da muryar talaka dole ta fallasa wata musgunawa da idanunta suka kwashe mata. Wani jami'in hukumar kula da kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa ya yi wa wani direba a kan titin zuwa Zaria da ke nan Kano. Alabashi ko mahukunta sa ɗauki matakin da ya dace.
Akwai abin da ke tasowa daga wajen flyover ɗin nan kai gaba. Jiya road something ɗin ne ya kama mota, ba laifin tsaye ba na zaune. Jiya na ga aka tsaya wai ce wai da rubuta maka tara gara sassauta maka dan ka je wurin rubuta taron da ba ƙaramin kuɗi za a karɓa ba.
Ko da dai jam'iyyar mu ce kowa jam'iyyar mu ba wa ja wannan tsarin ba daidai bane, wannan tsarin bai daidai da tsarin al'ummar Najeriya ba, bai daidai da tsarin al'ummar arewacin Najeriya ba, bai daidai da tsarin al'ummar jihar Kano ba. Domin na tabbatar ma da cewa yau duk abin da ka sani a harkar rayuwa talaka ne a cikin la'ila haƙula'i.
Ana ba shi Ya ce 5,000 za a bashi, daga 5,000 aka dawo 3,000.
Kuma mu a matsayin mu na talakawa, a matsayin mu na wanda muke zura ido nan da can mu gani tsakanin mu da al'umma da gwamnati, mu ne muke a tsakiya.
Ya dawo kuma ya ce wai shi aiki yake ma ƙasarsa, aikin da yake ma ƙasarsa shi an ba shi haƙƙinsa ya rataye Ƙur'ani ya gashi na buga 3,000 na fito na ce mai ga 5,000.
Wajibi mu rinƙa gaya wa gwamnati gaskiya domin Allah ma zai tambaye mu idan mun faɗa ba su gyara ba, wannan tsakanin su ne da Allah.
Haba hajiya, ba za a yi haka ba.
Amma dai shugabanni na Najeriya su tsoron Allah.
In ma haɗa gwiwa kuka don ku bata gwamnatin jihar Kano gayyato ku aka yi.
Kuma muna kira a wannan 2025 da Allah zai sa mu shige ta, Allah ka sa mu shige ta da hannun dama.
Gwamna, ka mai da hankalinka kan wayannan mutanen.
Allah ka sa duk wani wahalhalun rayuwa da wannan masara da wannan shinkafa, duk wanda yake burin ya gallaza wa talaka, ya Ubangiji Allah ga ka gashi.
In ka wuce flyover, titin nan da za ka bi ka tafi Zaria, nan za ka kan wannan gadan. Ai kaga wannan gadan wani ma sai da ya fasa tayarsa a wurin.
Ya Ubangiji, duk wanda ya sai kayan abinci don ya ɓoye don ya tsada, talaka ya sha wahala, talaka ya ji baƙin ciki, wanda ya sai mai, wanda ya sai fetur, wanda ya
Yawanci 'yan kasuwa ne, wasu daga Zaria, wasu daga Abuja, wasu daga Lagos. Gaskiya ana koran ma 'yan kasuwa.
Wannan titin ai titi ne na gwamnatin tarayya, kin ga ai suna da hurumi su tsaya su
sai gas, wanda duk abin da ka sani talaka yana amfani da shi, wanda ya saya don mutum ya ɓoye ko ya ƙara mai kuɗi.
Suna da hurumi cewa kai su dinga cin zarafin mutane da ka ce ka kama shi ka kai shi mana a ci tararsa.
Ya Ubangiji Allah, tsinuwar da kai mai, Allah ya ƙara ninka wannan tsinuwar. Domin kullum abin da talaka yake so, mu fa abin da muke buƙata a Najeriya yau, idan talaka ya samu ingantaccen ilimi, ya samu ɓangaren tsaro, ya samu lafiya, ya samu kayan masarufi, yau a ce an daidaita
Aka ɗauko kuɗi kuma aka baka ka karɓe. Ni na ɗauko 5,000 na ce ba za ka sallami direban ba, ga 5,000. Ko me ya gani, me ya gani, ya ce she janye ya karɓe dubu uku.
Amma ke road safety ce da zaki ce an ci zarafin mutane, ya Allah ko
masa farashi, shugaban ƙasa in shekara 1000 zai je, in ma miliyan zai yi, ina tabbatar ma da cewa shi talaka abin da
Ni da nake
doka suka karya.
yake so kenan, ka inganta mai lafiya, tsaro, ilimi, abin da zai ci ya samu sauƙi, fetur ɗin nan a sauko da shi.
cikin mota a gaba na aka yi komai, ku kuma yan karota kun zuba ido saboda a san ku tunda tare kuke haɗe.
Duk wanda yake ganin musamman wa'annan shugabannin namu, ko in ce maku mutanen da suke da kamfanonuwan shinkafa, Malam Aminu, wa'annan a jihar Kano bai kamata a ce kamar jihar Kano ba a ce
Ni fa Sadiya Dauda ita kamar a matsayin ta ta shugaban ƙungiyar maburgi na talaka, duk abin da na ga za a bata mana gwamnati zan fito yi magana.
Na su 'yan
shinkafa
Da su ake
karota
tana tsada ba. Muna da kamfanonin shinkafa sun fi guda 50 ko 100, amma yau duk wanda ka taɓa ba sauƙi.
kaiwa 'yan gara ne, haɗa ɗayan karota ma yake ce mun da Allah hajiya ki dan ba hekima ba da kuɗi ba tun da ya ba da dubu uku.
Nazifi Ƙaraye kenan. Kuma akwai Sarki Fage, shugaban ƙungiyar Tanda da Lasa ta Roman
Ranar Talata wanda suka aiki a wurin, ku kula, ku ringa ciyar da iyalanku ta halal.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar
Dimokuraɗiyya, inda shi ma ya ɓullo yake cewa.
Al'umma masu sauraro, da farko ina muku godiya saboda sauraron mu da ke yi da mu da gidan rediyon.
mabirgin mata ta ƙasa, ɗaya daga cikin mata mayafa jangilan amana a Kano. To sai dai tana ba da baya ne a gabar da shi kuma matashi na fi sharaɗa duka ne daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiyar ya leko yana wani tasani ga shugabanni masu riƙe da madafun iko, walau na gargajiya ko kuma mulkin siyasa.
Allah ya muku albarka. Idan mun yi abin kirki mun san ana mana addu'a. Idan mun yi kwamacala na san ana dariya, kuma ya kamata a dinga ba mu shawara. Saboda haka muna fatan wato ita wannan Hajiya 2024 Allah ya sauke ta lafiya. Kuma a Hajiya 2025 tana diran mikiya, kuma ina tabbatar muku wannan siyasar mai zuwa za ta zama wani abu da ake cewa kasan na shira kasan na bari.
Idan ka kalli jihar Kano lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an samar da School for Islamic Studies a kafatanin ƙananan hukumomi 44, wanda dukkanin waɗannan ragowar ƙwaya ɗaya ce wacce take a ƙwaryar birnin Kano, take a ƙaramar hukumar birni da kewaye take aiki.
Wato yanzu an wayi gari cewa duk wani mai zaɓe ya san in yana cin kwakwa ya gane, in kuma bai ci kwakwa ba ya gane.
Dama wannan already an samar da ita tun da daɗewa. Muke roƙon hukumomi da kuma shugabanninmu waɗannan gurare da suke musamman harkar addinin musulunci, ba mu da littafin da ya fi Alƙur'ani, shine mafi tsarki, amma za ka ga yaran da suke koyan karatu ko kuma su kansu malaman da suke koyan karatu ba su samu cikakken nutsuwa ba, ba su ci abinci sun ƙoshi ba, yaran nan ba su da tsafta mai inganci, amma mutum zai zo ya ɗauki Alƙur'ani ko a yi masa rubutu a jikin allo yake karanta Alƙur'ani, domin ana son mutum ya zamanto mai tsarki da tsafta a yanda yake karanta Alƙur'ani, saboda muhimmancin
Mai zaɓe zai je su tattara da masu cefane ya rasa ma me zai saya. Wani ma in ya zo bakin kasuwar sai ya ɓulle ya koma gida ya ce ai wata hikima. Kaga ba kyau muna 'yan Najeriya muna Allah ya mana arziki. Yanzu dubi wai tiriliyon nawa aka budget. Tiriliyon nawa aka budget, kai ka kasa samun ma naira ɗari biyar ka je ka sayi rabin kwanon shinkafa, wannan ai duk iska ne. So ga shawara na farko dai, mu a matsayin mu na 'yan siyasa a kowace jam'iyya muke, mu haɗa kanmu. Arewan nan yanzu ita ya kamata mu zo mu dodo mu mara mata baya.
Ana ganin fa duk wannan tataɓurza da 'yan ƙasa ke kokawa da tsitsi da suke ta yi, tamkar jam'iyyar ku ce ta haifar da irin waɗannan matsaloli.
Alƙur'ani shine littafin mu, shine alƙiblar mu, shine duk wani abu wani kundi ɗaukakke a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Don haka muna roƙon shugabanni su kalli al'umma, musamman yankin mu na arewa, a nan
Kuma wani fata kuke da shi a shekarar 2025 na ganin cewa an samu sauƙi a ƙasa Najeriya?
Mun yarda da Allah kuma ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu mun tabbatar cewa duk abin da ya faru daga Allah ne.
ake wannan karatu na Alƙur'ani da allo, yara suna gararan ba suna shan wahala. A kalli wannan roƙo namu al'umma, a yadda za a tsaftace wannan harka ta Alƙur'ani, dukkanin malaman da muke da su a kowace ɗariƙa a haɗa kai domin kowa da Alƙur'ani da yake dogaro da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
Wannan guguwar da ta faru ta wancan karan daga Allah ne. To amma bisa ga duk alamu shugaban ƙasarmu ya yi tsarin da yake cewa kowa zai yi dariya. So addu'a ce kawai ya kamata mu Injiniya Kabiru ya bur
Wanki da sabulun wanka da abubuwan da ba a rasa ba na da kullum, domin su kansu malaman nan ana ɗora musu nauyin da ba za su iya magance komai akan wannan yara ba.
To da kalaman na Sulake Fage kenan za mu sallama da kuma sauraro a cikin wannan shiri na musamman na ƙarshen shekara inda muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ga sabuwar shekara lafiya.
Matashi na fiye sharaɗa kenan. Shi kuwa miji sigan jingau shugaban ƙungiyar Abba ka gyara targaɗe komai zafi.
Ga kuma Shafi'u Shekara da Aminu Hotoro, me za ka iya cewa?
Faɗi yake tsare-tsaren gwamnatin Abba gida gida tsare-tsare ne da ke taɓa al'umma kai tsaye.
Allah ya sada mu da dukkanin cikin wannan shekara ta 2025, tunda kamar yadda aka sani 'yan ƙasa da dama suna cewa ba su ji da daɗi ba.
na kai kora ga abokan burmin su 'yan APC Gandujiya.
Allah ya sa daɗin yana cikin wannan shekara da za mu shiga.
To ni ma dai abin da zan faɗi dai fatan Allah ya sanar da mu da dukkanin alkhairansa a wannan shekara.
Dukkan tsare-tsaren
Allah ya sa mu shiga sabuwar shekarar 2025 cikin salama da kwanciyar hankali.
To da haka kuma muke wa kowa da kowa fatan alheri da kuma fatan shiga wannan sabuwar shekara lafiya. Allah ya sada mu da dukkan alkhairan da yake cikinta. Allahumma amin. Muna yi wa kowa fatan alheri tun daga kan mai girma gwamna zuwa kwamishinoninsa, 'yan majalisu da kuma manajan darakta mai gayya mai aiki Abubakar Adamu Rano, sai kuma mai sanya wa shirin namu na iya ruwa idanu wato Wani Idris Malikawa Garu da dukkanin 'yan uwa abokan aiki. Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa da kuma dukkanin kafatanin ma'aikatan gidan rediyon jihar Kano da masu sauraron mu a tashoshinmu na AM da FM.
Su ji ba, mai girma gwamna ya kira jami'an tsaro ya ce to ga motoci yadda za a ci gaba da gudanar da wannan aikace-aikace.